Sunan malamin kamar haka: Comrade Sale B. Gombe, ni ne shugaba na North East Zone Forum, wala a WhatsApp ko a Facebook, shi ne za a ga takenmu wannan jihohi guda shida: Yobe, Borno, Adamawa, Gombe, Taraba. To ina nuna farin ciki na bisa duka wayannan 'yan yanki na shiyar arewa maso gabas. Ina gode wa shugabanninmu, gwamnoninmu da majalisunmu da na jiha da na tarayya, camominmu na jiha da na ward councilorship, muna musu godiya. To, kamun dai mu ci gaba da yawa, takaitaccen abin da zan iya kawowa, amma alhamdulillah zuwa yanzu haka da muke tare da kai, gaskiya na nuna farin ciki bisa kasancewa yanzu a cikin wannan studio, kun karrama ni, kun daraja ni, kun kira ni. To amma abin da nake so al'umma su sani na arewa maso gabas, jihohin nan mu guda shida da muke da su, muna da matsaloli zuwa biyu zuwa uku, ɗaya, biyu, uku, musamman wanda ya addabi matasa. Yawwa, dalilin ita ce kamar haka. Na ɗaya, matasa suna nan a ba za su sa hankalinsu a abin da zai fitar da su a rayuwa ba, sai dai ka ga mutum shi a'a wane ya ga wane ce wane ba ni, ya ga wancan ya ce a'a wane fa ni na rasa yadda zan yi. To ka ga yadda yake ba zai zo ko bakin hanya ya kasa wani abu haka, kamar misali daga zai iya siyo buhun masara haka ya zo ya kasa shi ya samu ko da riban 2,000 a cikin buhu ɗaya. To shi ne haka sai ga kamar gasawa ne, to kuma da haka kuma sai ga Allah ya ba shi dama ya rufa wa kansa asiri da dama. Kuma bayan wannan muka ce to ai yin hakan ba ta da muhimmanci, ya kamata a ce mun nemi wani abu ko ɗan kaɗan. Akwai makanikai wanda kaga wannan da aikin da zai taimaka ya rage wa matasa abu. Kaga ka koya ana ƙin ka yau ana ƙin ka gobe, gobe kai ne za ka zama shugaban gurin, kuma har ka iya samo wasu ka taimaka musu su ga sun zama wani. To alhamdulillah, kaga wannan sana'o'i suna da kyau. Mu mun gani da yawa wasu yayyenmu, wasu kawunninmu haka dai ga su nan dai wanda dai suka yi da ma wanda ma na yanzu wanda suke ana samun canji a tare da su da dama. Akwai koyan walda a ciki da wayannan abubuwan. Akwai kuma wanda kaga duk abin da za ka yi idan harkar koyon gyaran wuta ne, kaga duk wayannan abubuwa ne masu mahimmanci wanda kaga duk za su inganta rayuwa su ga ka samu ci gaba a rayuwa. Ina gani a hakan ana yi, a haka za a samu. Yau in ka samu dama za ka iya kiran wasu matasa a can guda uku ko huɗu, ku zo mu haɗa kai a nan wurin mu tada wannan kamfanin. Ci gaban sai su ga kamar ni za a gina ko kai za a gina. A'a, jibi shi ne a nan, gata kuma kaga shi ya riga ya zama, shi ma zai iya samun wasu tawagar, ko a'a wala daga Yobe zai iya samun wasu, ko a'a ya buɗe a Maiduguri ya ce ya ɗiba wasu reshi, ko kuma ya ɗiba a Gombe ya samu wasu reshi, ko ya ɗiba a Bauchi ya samu wani reshi. A shiga jihar Adamawa sai kaga ka samu wannan ɗin kai ma can da aka kafa wani zai samu ya sako wasu yara su shigo shi ma su samu ci gaba. Cikin Taraba ma haka aka yi haka sai ga an samu yalwatuwa, ayyukan yana ci gaba, kuma ba za a rasa ƙarancin ma'aikata wanda suke da abun hawa na ɓangaren makanikai, wajen ɓangaren gyaran wuta ko haɗa kwano na street light haka, wanda kaga duk wayannan abubuwan suna ɗaya daga cikin ayyukan da za su taimaka wa matasa wanda ko ina ana nema. Yanzu yadda sola ta bazama sosai a ko'ina, idan mutum yana da ɗan ƙwarewa ya samu ci gaba a ciki. To nan da nan yadda na gani wa'inda wasu abokanan wanda na gaske sun je sun haɗa wa wani yayana, na ga yana da aikin. To aikin gaskiya yana da muhimmanci yadda ya kamata, kuma ba abin da ma za ka sha wahala ba, sai dai ka sa tunaninka Da ƙwarewarka da duba yadda abun ya yanayin yadda za a yi aikin basira, ka ɗauka ka samu ka ajiye wani abu a ƙwaƙwalwarka. Ko da jibin aka ce ka zo ka haɗa wa'innan wayoyin, ga wannan, wannan yana ɓangare kaza, wannan yana ɓangare kaza, ina ga kamar an samu ci gaba a ciki. To solan nan kaga sun shiga ko'ina, ko da babu wuta, lungu da saƙo da su ake amfani da shi, su suke ƙara wa mutum more rayuwa da sauran abu. A ɓangaren na samu matsalar wutar lantarki, kaga wajen cajin waya, a fanka wasu da sauransu, kaga sukan iya taimakawa sosai yadda ya kamata. Sannan akwai gyaran famfuna na ruwa, ko a yi ruwaya, a yi wayarin na cikin gida ko na waje ko na borehole, duk waɗannan kaga suna taka rawa ƙwarai da gaske. Ayyuka ne masu muhimmanci sabida ana samun ayyukan mazaɓu na wurare daban-daban. Za a iya cewa a yau an yi buɗe wani borehole da za a yi shi a cikin Daɗin Kowa na yankin da Jega Local Government. To kaga nan ward ne mai muhimmanci sosai. A ce to duk da dai suna kan pipe ɗin ruwa, za a ce to bari a jawo. To idan ba a da wani ƙwararru masu wanda suka iya sana'o'i, ba za a samu su samu wannan moriya a ba su wannan aikin su zo su ci gajiya, ko da daga hannun gwamnati ko da daga hannun wani ɗan kwangila. To yin hakan ma yankunan jagororin wuraren da shugabannin wuraren za su ji daɗin tafiyar da wannan lamarin sosai yadda ya kamata. Ina ganin idan matasa suka sa hankali yadda ya kamata a ayyukan wannan sana'o'i da dama iri-iri wanda ma ba mu iya ma mun iya kawo su, muna ta kan kawo su ɗin, amma aka samu aka hahaɗa wayannan, na san za a samu ci gaba kuma a samu ginuwa. Wani daga haka ma zai samu ƙari ya ce cewa kai, wannan bayanan suna da muhimmanci ba, bari mu dubi wani abu mai muhimmanci a ciki mu ma mu kama. To kaga shi ma wannan ya ji, wancan ya ji, to kaga za a samu musamman ci gaba da an samu yalwatuwa. Yanzu alal misali zan kawo maka da engineers masu gyare-gyaren makanikai. Yanzu ka shiga Potiskum, ba wa'yanda suka fi ƙwarewa yara wajen gyaran tirela, aikin mota. Aikin mota yau in ka iya a Potiskum, za a ɗauki mota lallamiya a baka tirela ka je ka yi aiki. Abu ɗaya ne, riƙe gaskiya da abin da aka baka ka mai da hankali a kai. To an ci gaba ga yara makanikai. Yanzu ka duba duk tirelan na zamani da ake yin su yanzu, yara ne ƙanana matasa su suke ta tuƙawa. To idan babu biyayya da ladabi, kaga ko koyon sana'an nan ta ɓangaren nan ba za ka iya mai da hankali ka ce ka yi shi ka sani. Kuma daga haka an fa ka samu abun hawa a wurinka, na san dai za ka iya ba da gudunmawa ka samu yara biyu ko uku suna tare da kai. Kaga wanda za su iya ƙoƙari su taimaka maka wurin aiki, suna taimaka maka, kai kuma kana ƙoƙarin koya musu. Saboda ko da gobe za a iya samun ƙarin wasu abun hawa. In ya riga ya ƙware, karan kanka za ka iya ba da shaida a kansa, ka ba shi gudunmawa wanda za ka iya tsaya maka ga an ɗauki mota an ba shi. To a nan gurin ɓangaren nan gaskiya a Potiskum gaskiya muna da wannan ci gaba. Babu za ka ce yara da za ka sun zauna ba tare da suna wani abu yadda ya kamata ba. Akwai sana'o'i na siyan shanu wanda za ka duba yankinmu nan, ka shigo Gombe, za ga ana siyan shanu a tafi kasuwanni irin Laggal, Billiri, Dukku, a tafi irin kasuwan Kuri da ke Yamaltu Deba Local Government. Duk wa'innan kaga sana'o'i ne wanda cewa kaga yau da gobe wanda kaga suna da muhimmanci, suna taka rawa. Kuma ko da a ce kana tunanin ba jari ba ne da kai, idan aka riƙe ka aka tabbatar abin da kake ya zama daidai, sai ka ga kai ma karan kanka ka zama wani. Jibin ma ba za ka iya zuwa da wanda kuke zuwa taron ba, zai ce cewa to kai za ka je kasuwan ka je ka yi mana duk abubuwan da kaya yadda ya kama duk gaba ɗaya ka lissafa. To a yi lissafi a ga duk abin da ya rage da rara da menene da yadda za a kama, ya ce ma an cire maka ga abin da kai ma duk wannan kayayyakin da ka siya. To da haka za a ga ka kafa wani abu a gefe. Jibi ba wai fasa kai ba, ka ringa ci gaba har Allah ya baka dama ka samu damar da ka yi ƙarfi. To ka karan kanka za ka iya siyan ko da ƙananan dabbobi haka ka ajiye su kana ba su abinci. Za ga duk yayin da ta yi wata 2, wata 3, to dabban nan yana tabbatar mu dai a arewa maso gabas a shiyan mu a Abin da muke, mukan iya samu kowa mu samu dusa, kana haɗawa shi dabba yanzu wannan yana ci, za ga ya canja ƙwarai matuƙar mahimmanci. Kamar yanzu zuwa wata 3 haka za a ga to inda kake tunanin ba shi ba. Idan kuma da ɗan zazzaɓi haka, a samu likitan dabbobi ya zo ya ɗan musu allurori haka wanda za su warware su ci abinci su ga ba tare da suna da wani kasala a ciki ba. Kaga gaskiya a wayannan ɓangarori muna da mahimmanci sosai inda ba a tunani. Ko da sayan ɓangaren hatsi da abubuwa da dama, wani za a ga aikinsa ya siyo shi ya zo ma ya kasa. To ya zo ya kasa nan, a kasa nan da zai yi a yau da gobe, idan buhu 2 yake siya a gurinka, jibi ya zo sabon kun saba da shi ma zai iya ɗaukan buhu 1 ko 2 ya ƙara maka a kai, kaga ya zama buhu. In ka siyar ka zo ka haɗa ka dawo masa da kuɗin. Idan ka haɗa ka dawo masa da kuɗi, zai ce to wannan mai amana, to duk wani abun da za a yi za a ce a'a ni ba zan ba wa kaya wa wani ba, ba wani ba. Gaskiya abun da yake shi ma in ya je rabarwa kuma ba a riƙe masa kuɗi, shi kuma yana dawowa da su. To da haka za ga ya ci gaba. A bayanin nan da nake maka a nan Press da Waraka Media, na ga wanda akan hakan ne muna bashi masara zai je ya sayar da shi ya dawo. Idan ya dawo zai ba mu kuɗin mu. In dai aka ce maka lallai an samu matsala, to zai iya cewa gaskiya yau kayan kuɗinsa bai shigo ba, kuɗinsa a hannun mutum. Kaga ya fito ya gaya ma gaskiya bana. To rayuwa da abin da kake buƙata a rayuwa ko harkar wala sana'o'i ko kasuwanci, wannan tana buƙatar magana ɗaya. Kuma in kai haka duk inda ka je mutane za su ganka da muhimmanci saboda cewa ba magana da yawa kake. Idan abun mai yiwuwa ne ka ce mai yiwuwa ne, in ba mai yiwuwa ba ka fito ka faɗa. Duk da ciki ana cikin wannan ƙarami na rayuwa da ake ciki yanzu, akwai abubuwa da dama wanda ta da bibiya al'umma. Wani yanzu a rayuwarsa in gari ya waye ya rasa ya zai yi samu ya ci, shine lissafinsa. Bai da ma wani lissafin akan cewa ko wannan abun ya ƙaru da shi wannan. Bellen da a ce ma hanya kwata-kwata babu ita. Kaga hanya babu ita kwata-kwata za ta iya juya ta zama wani abu na daban. A'a, idan yanzu kamar yadda jakan nan yake cikin studio, zan iya ƙoƙarin tunda ai na rasa ma ya zan yi, bari in iya ɗauke ta ko ma ina nan ma aka je aka bani in duba matsalar yadda cewa wani abu zai shiga ciki. To kaga haka rayuwar matasa kaga ya riga ya fara shiga wani hali. Shi yasa gaskiya muna kira ga arewa maso gabas sosai, yankin nan jihohi guda shida, shiyanmu na arewa maso gabas, idan da za mu kai zuciyarmu nesa muka mika wa tunaninmu Allah, ko da ma a yau ne za a ja ni ba ni da ma yadda zan yi a shigo da ni studio in yi biyayya in yi wani abu, na san a jibi zan iya ci gaba kuma in zama wani abu, ni ma in iya ba gudunmawa wani. Amma idan ba haka ba, haka za a tafi a rayuwa, to rayuwa za ta samu tangarɗa yadda ya kamata. Kuma a kulliyomi kullum da muke kira ko da wajen shugabanni ko da za a ba da wani ayyuka ko wani abu, a sa matasa a ciki. Saboda idan aka taimaka wa matasan, akwai ayyuka wanda da yawa wanda gwamnati kaga ta bubbuɗe shiyoyi na koyar da sana'o'i ko ɗinki, a'a ko injin taliya, murzar taliya daga mata, tunda kaga shi matasa da mata gaba ɗaya za mu haɗa, ba za mu ce ɓangare ɗaya ba, tunda dai duka shiya ɗaya ce. To wayannan abubuwan suna da muhimmanci da wanda za a iya koya wa mutane, wanda kaga za su gyaran jaka, shushana, wasu abubuwa dai da masu muhimmanci a cikin ƙungiyoyi daban-daban. Idan da za a samu wayannan nan gwamnati ta yi ko da tallafi ne ta ɗan musu kaɗan, idan mutum ne wanda mai son ci gaban sana'ar ta inganta akan wannan abun, ba zai yi wasa da shi ba, zai yi ƙoƙari ya ga ya tanada shi. Idan abubuwan can babu, ya ƙoƙari ya dawo da shi kamar yadda aka koyar da su a wurin koyon sana'o'in, za ga za a samu ci gaba da yalwatuwa yadda ya kamata. Ina ganin idan aka yi haka a yankinmu na arewa maso gabas, gaskiya za mu sami canji. Ba wai sai mun dogara ga gwamnati gaba ɗaya ita za ta ɗauki nauyin kowane abu ba.